Na ƙara dawowa dangane da Dashboard AI batun withdraw. Ɗazu mun yi withdraw, ya nuna mana cewa ya tafi. Alhamdulillah, ya riga da ya yi, ya shiga account ɗina. So kuma na ce na yi linking ne da Binance, wai da Remitano. So na manta ashe ba da Remitano na yi linking wallet address ɗina ba, da Binance, kuma already ya riga da har sun tura min. Batun yanda za ku yi withdraw wannan referral commission ɗinku, yanzu misali bari mu je wajen, ga nan team ɗina. Za ku ga ina da team over 300. Kun ga yanzu total team ɗina mutum 360 da wani abu. So total commission na samu dala 12 da wani abu. To kun ga da ɗazu available balance, available commission ɗina akwai USDT ɗazu a nan. Shi ma na yi withdraw ɗin shi. Idan kun duba shi ne za ku gan shi a nan wajen. Za ku gan shi na yi withdraw. Kun ga ɗazu a wancan bidiyon da na yi na ce idan mutum ya withdraw zai ga USDT sa a nan a wurin a balance. So ashe ga nan inda zai zauna rebate bonus. A wajen rebate bonus zai zo ya sauka. So kun ga daga wajen rebate bonus kuma daga nan zan ƙara moving ɗin shi ya dawo wajen balance ɗina. An gane bayanin ba? Yauwa, so yanzu akwai, har yanzu akwai wanda zan ƙara withdraw zuwa na level 2 ɗina. Yauwa, so kun ga a level 2 ɗina ina da USDT dala 4. So amma da na zo withdraw kuma sai na ga sun saka min available balance ɗina dala 7. So kun ga yanzu zan danna move affiliate commission. So yanzu zan danna 100%. Kun ga dala 7.6, yanzu zan withdraw ɗin shi. Zan yi moving ɗin shi zai koma zuwa wallet ɗina. An gane? Yauwa, so kun ga, okay, invalid amount or okay. To ya nuna min haka? Na yi withdraw dai ya nuna min invalid amount. Bari mu available. Gashi dai USDT guda 7 suka saka. Bara mu sake withdraw mu gani. Level 2 available commission. So kun ga kuma ya ƙi fita. So ban san me dalilin ba. Ko dala huɗun ne ina ga kamar yadda suka nuna mana, ina ga ba zai wuce sama da haka ba. To ba mu saka 4 USDT mu gani. Kuma ga available suna nuna 7 point wani abu. Bari mu gwada yanzu. So kun ga dala 4 ne. So yanzu ya yi. Amma kun ga available kuma yanda yake nuna mana gashi gashi. So yanzu mun yi withdraw. Kun ga yanzu muna da dala 15. Kun ga dala 15 ɗinmu yanzu za mu yi moving ɗin shi tunda da yanzu yana rebate bonus ne. Yanzu za mu yi moving ɗin shi zuwa zai koma available balance. Kun ga har yanzu sai mun ƙara a hawar da shi sama. So kun ga yanzu, yauwa, to kun ga yanzu har already ya riga da ya haura sama. To a nan in muna so za mu withdraw, idan kuma muna so za mu bar shi. To shi ma zan yi withdraw ɗin shi. Zan yi withdraw ɗin shi shi ma. So amma ɗazu ya nuna mana cewa, yauwa, ɗazu bai nuna mana haka ba. Kun ga abun da zan iya receiving da yake ina ga ta app na using ɗazu. Kun ga abun da zan iya receiving. You will receive 14.6. So kun ga abun da za su ɗauka kwata-kwata bai kai dala 2 ba. Bai kai ma dala 1 ba I think ko? Bai kai dala 1 ba. Withdrawal amount ɗin da suke ɗauka na gashi nan. Withdrawal charges nasu da suke ɗauka 4.5 ɗin kwata-kwata bai kai dala 1 ba. So kun ga ba wani abu bane.
Kun ga ɗazu ga wanda na ce muku na yi withdraw dala 14 completed, kuma ya riga da ya tafi. So yanzu za mu yi withdraw wannan. Tunda dai wancan da muka yi withdraw ta app ne muka using, yanzu kuma ta website muke using domin mu yi withdraw. An gane bayanin mai? Yawwa. Yanzu za mu yi withdraw ɗin abunmu. So kun ga yanzu mun yi withdraw, gashi nan. Alhamdulillah. So za mu jira kamar yadda suka tura min na ɗazu, kuma ya riga da ya tafi. Wannan shine dama ƙarin bayanin da nake so in yi. Kada mutane su ga a withdrawal charges ko withdrawal fee ya kai 4 point wani abu a ɗauka ai kuɗi ne mai yawa. A'a, kwata-kwata ba zai kai ma dala 1 ba. So kun ga wannan dala ɗayan, ko da ma dala 15 mutum zai withdraw a exchange, sukan ɗauki ma dala 1, wasu fiye da haka. Ya danganta da network inda mutum zai withdraw a kai. So wannan shine dai bayani. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum. Sai dai batun withdraw ɗin, kada ku damu, ko da za dai su tura, ba zai kai ma awa 2 ba, amma za su tura wa kowa. In dai ka yi withdraw za su tura maka. A kwantar da hankali, ko in ce a kwantar da hankali. Batun withdraw in dai mutum ya yi za a tura in sha Allah.